Malam, dama kai ka aika a kira ni?
Eh mana, ni na aiko a kira ki.
To, faɗi me ke tafe da kai.
Abin da yake tafe da ni dai, ke kin san ina son ki. Kuma na zo in jaddada maki sanin cewa ina son ki. Ba don komai ba, saboda na ga cewa kin daɗe baki aure ba. Shi ne zo nake so in nuna miki cewa ina son ki. Domin na ga ita ce mafita a gare mu, domin mu taru mu rufa wa juna asiri.
A hakan ka zo dibe kafa, a hakan kake cewa wai ka zo ni za ka yi aure da ni? To bari in gaya maka, ko da ka ga na daɗe ban yi aure ba, daidai da ni ne ban samu ba har yanzu. Ba wai na rasa mijin aure ba ne, suna zuwa kana kallon su kala-kala, har yanzu ban samu wanda ya dace da ni ba ne. Diba kafa, a ƙafa ka zo, ko abin hawa baka da shi, ka zo ka ce wai ni za ka taimaka wa ka aure ni? Ni na yi kama da wacce za ka taimakawa? Na yi kama da wacce za ka taimakawa? Don Allah in kana da wani abun faɗa ka faɗa, in baka da shi kuma ni ka ga tafiya ta sai an jima.
Gaskiya ne. Duniya ce ba kuma.
Ina jin ka.
To ka ji abin da ya faru.
Wannan shine abin da ya faru? To bari in gaya maka. Shi namiji shine maganin mace. Bari na gaya maka yadda za a yi. Wannan shine abubuwan da za mu yi.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan maganar naka.
Haka za a yi. Ai ita kullum mace tunaninta ita ce a sama, namiji ne a ƙasa. Bayan mace ce a ƙasa, namiji ne a sama. Kuma duk wata gudunmawa da ya kamata in baka domin ka cimma buƙatunka, ka rama abin da ta yi maka, a shirye nake na baka wannan gudunmawa.
Shikenan, na gode.
Eh, ai maganin biri karen maguzawa.
Gaskiya na ji daɗin wannan.
Zo mu ci.
To, kai dama kana cikin sutura, kana cikin rufin asirinka, ka zo min wani abu jajen da kai rana? Ha, to ai yanzu ka zo da magana, yanzu ka zo min yadda zan saurare ka.
To yanzu yake so yi?
Ai yanzu kai ne da magana, duk yadda ka ce haka za a yi.
Kin tabbata?
Ƙwarai da gaske.
Na yake so mu je?
Kawai so nake ka ɗauke ni mu fita yawo.
To na yake so mu je?
Mu dai je kai kam
Na yake so?
Yanzu nake magana. Ka gama duk abin da ya kamata Zo mu magana.
Na gama duk abin da zan yi.
Ka gama duk abin da
Na gama duk abin da zan yi. Da fatan Alhaji bai fito ba.
Alhaji bai sako ba, amma yana dab da sakowa. To abin da nake so da kai, kaga wannan kayan fesa. Kai maza ka je ka ce kayan nan a ninke masa, a sa masa.
Bayin je in so.
Ai daman duk wanda ya auro ta kwaɗayi, kowaye ubansa tashar wulaƙanci za ta. Malam Sabo, A kunun da yi akwai ko?
Ya garin ne? Da akwai kunu.
To da Allah ajiye min guda ɗaya, zan ɗan karɓo shinkafa da wake ne wajen Binta.
To shi kenan, ba matsala, je kai ka dawo.
Gurinka na zo.
Gurina kuma?
Magana nake son za mu yi.
Ta me kuma?
Ce min ma kake ta me bayan ka san abin da ya faru tsakanina da kai, yanzu haka ciki nake da shi. Ni kuma gaskiya so nake kafin cikin nan ya girma kowa ma ya san halin da nake ciki, kawai ka san mu san abin da za mu yi a samu a cire cikin nan.
Ciki? Ni ban san da shi ba ma. Ban san da wani ciki ba ma. Ki je ki nemi wanda ya maki ciki can, ya baki kuɗin da zaki zubar da ciki, amma ni ban san da ciki ba.
Haka ma za ka ce?
To me zan ci? Me zan ce miki? Sanda na zo wajenki, na zo ƙofar gidanku, na gaya miki cewa ina son ki, mu tare mu rufa wa juna asiri, me kika ce? Cewa kika ba kalata ba ne. Ni kuma na yi amfani da dama ta domin in biya buƙatar kaina. Na yi kuma, don haka ni ba wani mu'amala ciki, ke yar bariki ce can, ki je ki karata, ki je ki samu wanda ya miki ciki, ni ban san da ciki ba. Kawai shine magana.
Ashe ma gadi kake yi?
Gadi ba sana'a ba. Sana'a ce da in je in yi sata fa. Ai gwanda in zo in yi gadi.
Za ka gani.
To me zan gani? Ke da aka ce kika gani ba ga hannun kin gani ba, to me zan gani banda alkhairi? Kai ka ji yarinyar nan ma. Sanda na zo ƙofar gidanku nake neman ki da aure, me kika nuna min? Cewa ma fa kika ba kala ta bace ba, ni ba kalar ki ba ne. Kuma sai yanzu da wannan ya faru ki zo ki ce wai ciki, ki je ki nemi wanda ya maki ciki. Ba ni da masaniya. Ba abin da zan maki, don haka tunda na biya buƙatar kaina na gama ki. Ki je ki nemi wanda ya miki ciki. Kai ka ji yarinyar nan ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na je fa kasuwa kin ga yanzu na dawo. Na je daga 7,000 5,000. To dan Allah dan Annabi na za a samu cikin wannan 23,000 wanda za a je. Kuma kin san likita ya ce sai 30,000 cire wannan ciki saboda ya kai wata 4. Dan Allah, to yanzu ya za a yi?
Oh, ni anti yanzu ban san ya zan yi ba. Gashi ban da kuɗi a hannuna. Kuma na je gurin shi baki ga wulakancin da ya min ba. Yanzu anti ke ba za a samu kuɗi a gurin ki ba. Ki ɗan ranta min in ya so.
Kin gani ina da kuɗi ne? Ani ba ni da kuɗi. Ke baki da wasu kadarorin da kika saye kika irin a ajiye?
Ni in na samu kuɗin ma me nake yi da su? Kaya kawai nake siya nake ɗiɗɗinkawa.
Ya Allah. To yanzu ya zamu yi? Ya kamata dai ki kwaso suturin ki zo mu je mu sayar da su. A nemi mafita. Gaskiya. Kin san kowane kwanan duniya cikin nan ƙara girma yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina.
Gaskiya ni ban shiga aikin likita domin in zubar da ciki ba. Saboda gaskiya na shiga aikin likita domin in taimaka al'umma, ba dai in aikata zunubi ba. Gaskiya zan baki shawara ki je ki gaya mata kar ta zubar da wannan cikin. In ba haka ba za a samu matsala, za ta iya rasa ranta. Maganan gaskiya. Abin da zan iya gaya miki kenan, kuma in na ganta ni ma zan iya gaya mata haka.
Na gode sosai.
To, ni zan tafi sai an jima.
To shikenan, na gode sosai. Za mu yi shawara da
Ina so in sanar miki abin da baki sani ba. Shawara ɗaya zan iya baki. Kar ki matsa ki ce za ki zubar da wannan cikin. In kika kuwa matsa za ki zubar da wannan cikin, za a iya samun matsala. Za a iya rasa ki kuma a rasa wannan cikin.
Yanzu ba wani taimakon da za ki iya mu?
Gaskiya babu, ba abin da zan iya.
Na shiga uku.
Ke da abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri. Kar ki dinga sa damuwa a cikin zuciyanki, domin damuwan shi kaɗai zai iya haifar miki da matsala a cikin rayuwanki.
Shikenan.